Cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban ƙasa, inda a ci gaba da rangadin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ke yi a faɗin wannan ƙasa. A ranar jiya shugaban ƙasa ya kasance a yankin Asamak da ke da tazarar kilomita 400 daga jihar Agadez, wanda kuma ke da iyaka daga wato ƙasar Algeria. Ya samu kataccen tarbo daga al'umma da suka fito, mazansu da mata. Bizo Abubakar na tare da rakiyar shugaban ƙasa, ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kishin ƙasa, kishin zuci, ƙamnar al'umma, ƙamnar 'yan ƙasa suna ɗaya daga cikin kyawawan halayen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, halayen da ya yi amfani da su domin gudanar da wannan babban zagaye, babban rangadi a cikin faɗin ƙasar nan ta Nijar baki ɗaya saboda ganawa da al'umma. A nan muna a garin Assamaka, gari wanda yake da nisan kilomita kusan 200 daga garin Arlit, kilomita fiye da 400 daga garin Agades. Garin Assamaka bai taɓa samun ziyara ta wani shugaban ƙasa ba na Nijar a duk tsawon lokacin da garin yake. Wannan shine karo na farko, shi yasa wannan tarbe na karamci da mutunci da girmamawa ya tabbata ga shugaban ƙasa, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Daga Assamaka shugaban ƙasa ya wuce har ya zo a garin Din. Garin Din gari ne wanda tsakanin shi da iyaka da ƙasar Algeria bai wuce kilomita 15 ba. Amma shugaban ƙasa ya nace sai ya zo a garin saboda akwai 'yan Nijar da ke nan suke buƙatarsa, suke begensa, suke alfahari da shi, suke son su gan shi ido da ido. Ga kuma yadda suka tarbe shi. Kamar haka ne wannan kyaukyawan tarbe na girmamawa da karamci ya kasance ga shugaban ƙasa da kuma tawagarsa a nan jihar Agadez kakab baki ɗaya, kamar yadda kuke bin mu sau da ƙafa a cikin waɗannan 'yan kwanaki tun shigowar shugaban ƙasa a jihar Agadez har a wannan lokaci inda ya kammala wannan ziyara. Sultan na Agadez, mai martaba Sarki Umaru Ibrahim Umaru, ya yi amfani da wannan dama domin kan gaisuwa sahihiya zuwa ga duk illahirin al'ummar Abzin waɗanda suka karɓi kiran masarautar Agades, waɗanda suka karɓi kiran masarautar Abzin, suka zo suka yi wa shugaban ƙasa lale marhabin a duk inda ya zagaya a yankin Abzin baki ɗaya.
Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da ya ba mu iko na tarbo na shugaban ƙasarmu. Muka fito da fifi jihar Agadez duka gaba ɗaya da ƙasar Abzin duka gaba ɗaya, muka fito domin tarbar shugabanmu. Al'umma na garin Agadez ba abin da za ce musu sai godiya. Godiya wadda babu adadinta domin ƙoƙarin da suka yi na hitowa kwai da ƙwarƙwata domin mu tarbi shugabanmu. Tun daga Rudu Albarka, iyakanmu da ƙasar Tamaya, har zuwa Assamaka. Shugaban ƙasa an fito an tarbe shi. An tarbe shi tarbo na karramawa ga shugaba wanda yake ba mu taɓa ganin shugaba wanda yake ya biyo Hanya tun daga mai har zuwa Assamaka domin ya ga al'umma, ya ga yanayin da ƙasa ke ciki. Mutane, muna godiya ta musamman gwamnatin na jiha, prefe mu, marorin mu, sarakunan gargajiya, al'umma maza da mata, muna godiya sosai domin sabo da muka yi. Shugaban mu shi ma godiya hawar da babu kamata domin.